Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wani sabon shiri wanda ni da Babatu Suleiman nake kasancewa da ku ta cikin wannan tasha ta mai albarka ta Fitila RTV, cikin wannan ƙayataccen shiri na Taskar Littattafan Hausa, wanda muke karanto muku littafin Abokin Yayana na wannan shahararriyar marubuciyar Zinasir. To, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kullum cikin addu'a take, Ubangiji Allah ya bata ikon daina rayuwar da suke yi. Ubangiji ya bata ikon gyarawa. Sai ka ce ba ni bace Samiha, mai addini da mutunci, mai kulawa da karatunta. Mai ya samu rayuwata haka ne? Mai yasa rayuwata ta lalace? Duk wani muradi na yanzu ya tashi a banza. Na kasa cika burina kuma burin mahaifana. Ubangiji ya yi muku rahama ya kuma bani ikon shiryuwa na daina abin da nake yi. Kai kuma Yaya Abdallah, Allah ya dawo min da kai, domin tsantsar zalunci ne yasa aka bari kai nesa da ni. Rayuwata ba ta da wani amfani a yanzu. Kiran sallar magariba ne ya tsayar da ita daga tunanin da take. Tashi ta yi ta shiga banɗaki domin ta tsarkake jikinta. Ta fito ta shirya, sannan ta ɗauko abin sallah. Bayan ta idar da sallah, ta yi addu'a akan Allah ya shiryar da ita ya kuma ba ta ikon daina abin da take yi. Da addu'ar Ubangiji Allah ya ba ta Yaya Dakta ɗinta masoyi ɗaya da bata da tamkarsa damar daina wulaƙanta ta, ya bashi damar daina wulaƙanta ta, ya dawo da Yaya Dakta ɗinta na baya mai son ta da kuma kulawa da ita. Baya son ɓacin ranta a baya, amma a yanzu ya sauya, kullum cikin muzanta mata yake. Me yasa ya sauya akan abin da yake mata? To, wace ce Samiha? Waye ne Yaya Dakta? Kuma me ke faruwa tsakaninsu? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin ansar wannan tambayoyi. Bayan ta kammala addu'a ne ta zauna a kan gefen gado, tana tunanin yacce rayuwa ta sauya mata, tana tunanin yacce komai ya yi mata zafi, tana jin ina ma ita ta mutu ta bar duniya kamar yacce iyayenta suka mutu, ina ma ita ma ta koma ga mahaliccinta, sai ya fi mata sauƙi akan halin da take ciki. Ƙaran da wayarta ta yi ne ya tsaida ta daga ɗan lukutin yanayin da take ciki. Dammul jismi shine abin da ya bayyana a fuskar waya. Duk wani hali da take ciki, idan ta gansa takan ji ta samu nutsuwa. Idan ya kira ta a waya kuwa, ji take tamkar an ba ta kyautar duniya. Duk da cewa shine sila da kuma sanadin damuwarta, shine sila na shigarta duk wata musiba, amma takan ji farin ciki idan ta gansa. Abin da ke saka mata rashin ƙwarin gwiwa kuwa shine irin yadda yake treating ɗinta. Hannunta na karkarwa ta ɗauki wayar ta ɗaga tana mai farin ciki, amma abin mamaki, yacce ta saba jin sa babu fara'a haka ta ji sa. "Ki fito, ina ƙofar gida," shine abin da ta ji an faɗa. Ƙyat ya kashe wayan. Bin wayan ta yi da kallo. Idan da sabo ta saba da irin wannan yanayin. Amma a shekarun da suka shuɗe, irin shauƙin da Yaya Dakta yake yi a duk lokacin da ya kira ta ya linka wanda take yi. Mai ya faru? Mai ya shiga tsakaninta da masoyinta? Wani wahalallen hawaye ne wanda take son fitar da shi tun ɗazu shine ya zubo mata. Murmushi ta yi wanda iyakar fuskarta ne. Tashi ta yi ta shafa jikinta da turare ta fita. Cikin fara'a tana zuwa ta ga fuskarsa yadda ta saba ganinsa, babu wani sauyi. Sallama ta yi da muryarta mai daɗi tare da taushi. "Yaya Dakta, ina yini?" "Wannan ita ne sallamar da kike min daman? Yanzu rainin har ya zama ki zo ki min irin wannan gaisuwar?" Abin ya bata mamaki. Duk da ba yau ya saba yi mata haka ba, tom ta ya za ta samu ƙarfin gwiwar tunkararsa? Baya nuna mata wani shauƙi ko farin ciki da zai sa ta kasance kusa da shi. Ƙarasowa ta yi jiki duk babu ƙwari, ta yi hugging ɗinsa yadda suka saba. A daidai lokacin ruwan hawayenta ya zuba a kan gadon bayansa. Shi kansa sai da ya ji zuciyarsa ta yi masa wani irin zafi, yana sa ya rarrashe ta, amma ba shi da ƙwarin gwiwar haka. A duk lokacin da ya yi yunƙurin yin hakan, yakan ji ya kasa, zuciyarsa ta yi ta masa saƙe-saƙe irin daban-daban.
Tabbas ya ji yana son rarrashinta, domin a duniya babu wani abu da ya tsana irin ganin hawayenta, wanda ya san shi ne silan, amma ba shi da wata dama ko ikon hana zubowarsu. A hankali ya zare ta daga jikinsa domin raɗaɗi da yake ji da zafi a ransa na damuwar da take ciki. Murfin motarsa ya buɗe, ya ɗauko ƙatuwar leda. "Gashi abinci na kawo miki, na ga baki baro gurina da wuri ba, ba za ki samu lokacin ɗaura abinci ba." Karɓa ta yi tana godiya, ya juya. Wani abu da ke bata mamaki, duk irin kalar musgunawar da yake mata, baya taɓa barinta cikin matsala ta wani abu na rayuwa. Tun iyayenta suna raye yake ɗawainiya da ita, yanzu ma haka kuma bai daina ba. Gidan tafi yake da kayan abinci wanda ya zama duk wata ne sai ya kawo mata abin da take buƙata. Baya taɓa barinta ta rasa ko magi, komai ya tanadar mata, baya son ta zauna da yunwa. To me hakan yake nufi? Yana son ta har yanzu ko yaya? Tambayar ta da take ta yi a cikin zuciyarta kenan, amma ta kasa samun ansar ta. Kawai sai ta tsinci kanta da yin murmushi tare da buɗe ledan da ya kawo mata. Take away ne ya yo mata, jollof ɗin shinkafa ne a ciki wadda ta ji kayan haɗi matuƙa. Sai ɗaya ledan gasasshiyar kaza ce mai rai da lafiya. Sai kuma drinks guda biyu da ya sako mata da su. Yaya dakta kenan. Ko ya manta jiya ya kawo min drinks ɗin nan na wata suna nan jibge a fridge? Dariya abin ya bata. Tabbas har yanzu yana son ta. To amma me yasa yake mata abin da yake mata? To, amsar na cikin wannan littafi na Abokin Yayana. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Na gode. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci, ba don mun gaji ba, ba don mun so ba, sai dan lokaci ya yi mana halinsa. A har kullum ni ce Lubabatu Sinema wanda nake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Taskar Littattafan Hausa, cikin wannan littafi na Abokin Yayana wanda gunanniyar marubuciyar nan Zee Nasir ta wallafa mana shi. Na gode, mu kasance da alkhairi.
Suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good